Ya har yanzu bai fito ba ne ne yana nan cikin gidan kuwa?
Yanzu zai zo mama, ki yi haƙuri.
To.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Masha Allah. To mama, ai da kin bari na zo. Da kin aiko he yanzu in same ki ai.
Sannu sarkin ɗauri. Na ce sannu sarkin ɗauri. Sarkin kaki ba? Ka rasa ma duk wanda za ka ɗaure sai ka ɗaure min ɗa? Ɗan uwanka? Ƙaninka? Ciki ɗaya? Ka tashi ka kama shi ka ɗaure shi? Da kana ɗan sanda? Haka aka koya maka aikin? Iya? To ka fito min da ɗana. Maza maza ka je ka sako min ɗana. Ehe, tunda ba sata yi maka ba.
Mama, ni kaina na riga na san za ta kai mu ga haka. Kuma inda za a yi nazari, za ki gane cewa abin da na yi shi ne daidai. Domin yanzu wannan yaron ya yi laifi, kuma dokar duk wanda imi masa. Yanzu na zo na sake shi, za a ga cewa ɗan uwana ne, jinina ne, na zo na yi abu na son zuciya.
Haka. Kuma kai ka tabbata shi ya laifin. Na ce sai ka tabbata shi ne ya laifin. Ko?
Masturbation ne.
Wace ce kuma investigation? Ne su wace ce wannan kuma? Waye wannan shi kuma?
Bincike kenan.
Oh, bincike.
Eh.
To ina son shaida maka. Ba bincike ba. Ko me za ka yi ka fito min da ɗana? Mara kunya fitsararrai kawai. Ka rasa duk wanda za ka cuta sai ɗan uwanka. Ka kama shi ka ɗaure shi. Haka suka koya maka aikin?
Gaskiya mama, in har na sake shi, na saba wa dokar ƙasa. Kuma ma dole ne fa sai na bi Allah ma sannan zan bi ki.
Wai tsaya tukunna. Me ka sha? Na ce me ka sha kake wannan maganganun? Ni fa uwarka ce. Uwarka ce fa ni. Ka buɗe ido da kyau ka gani. Kake min wannan abun? Haka ce min wani sai ka yi bincike? Ko? To wallahi ranka zai ɓaci na gaya maka. Ko kuma ka haɗa da ni da ɗan ka je ka haɗa maka je ka rufe mu. Ka je ka rufe mu da ni da shi. Yanzu ka ce ɗan uwan naka sai an abu sai na abin da ɗinka? To shi kenan. Za ka ga abin da zan maka. Tsararre mara kunya.
Yanzu kai rashin mutuncin ma ya ma tashi ma daga ma kan ma mutanen waje, ya kuma koma kan ma iyaye da ƴan uwa. Na san nan gaba kaɗan mu ma za ka fara ɗaure mu. Allah ya sawaƙe. Ya kamata dai ka canza halinka, iyaye ba abun wasa ba ne ba. Mahaifiyarka na fushi da kai. Ka je ka kama ɗan uwanka ciki ɗaya ka ɗaure shi. Wannan abun abun kunya ne ai. Mutanen gari ma idan suka ji sai su tsine maka.
Kina ƙaunar Allah?
Sosai ma kuwa.
Kina ƙaunar iyayenki wanda suka wahalta miki a rayuwa?
Sosai ma kuwa.
Kar ki ƙara shiga harkata akan al'amarin aikina da nake. Kuma ita ma wallahi banda mahaifi mahaifi ne sai na gwada mata aiki. Me? Ke barin gaya miki, a waye nake na san abin da nake kuma gogegge ne ni. Kuma ƙwarewa ta ce ta sa aka ɗauke ni aiki ba a banza na shiga aikin ɗan sanda ba. Ki ƙyale ni kawai akan aiki na ki zauna a matsayin matata ki mu zauna zaman aure amma kar ki shiga cikin harkar aiki na za mu samu matsala da ke, I'm tell you.
Aikin gani ne abun kuma har da ƴan uwa da kuma iyaye.
Ina gaya miki in dai za ki shiga sha'anin aiki na wallahi I'm not orori.